Ya ce wai yanzu idan aka samu wani malami ya jarhanta wani malami, wai shikenan sai a daina sauraron karatun nan, karatun shi wannan malamin, ko kuwa a ya halatta ya karantar a ko'ina amma ban da Zaria? Wannan ɗariƙanci ne, ƙungiyanci ne, wannan sabon karatu ne, ina muka samu na ilimi? So ai abin da yake shine, ai shi Baffa Hotoro, ai ba na farko shin wani matsayi ya kai da ya isa ya ainihin ya zamanto imamul jarhi wa ta'dil? Na farko ai bai kai wannan matsayin ba. Sannan abu na biyu, ai shi Baffa Hotoro rashin kunya da zage-zage da cin mutunci wa malamai, sannan kuma ƙari akan haka da ƙazafi. Ƙazafi ya masu, muka ce abin da ya kamata Malam Mai Kwano ya fito ya ce abin da Baffa Hotoro yake ya gano kuskure ne. Sai na ce shi kenan, abin da yake mana Baffa Hotoro ya fito ya bayyana tuban shi, ya ce abin da na faɗa kan waɗannan mutanen kuskure ne, ba daidai ba ne. Abin da na faɗa a kansu ƙazafi ne da na ce su suka ƙyanƙyashe 'yan Boko Haram. Baffa Hotoro ya ce Malam Ja'far da Malam Albani su ne suka ƙyanƙyashe Boko Haram a ƙasar nan. Ya ce kasusuwansu su ya haifar da da'awar Boko Haram. Ya datsa inda yake so, ya yanke inda yake so, ya zo yi wannan abin. Akan haka ma ya shahara. Lokacin da ya fara wannan da'awan da kuke maganin shirka da biɗa, akwai mushrikai a ƙasar nan ko babu? Akwai 'yan ɗariƙu a ƙasar nan ko babu? Akwai 'yan shi'a a ƙasar nan ko babu? Me yasa Baffa Hotoron inda gaske ne bai fara yaƙar su ba, sai da ya fara yaƙar su Malam Albani? Ya fara waɗannan maganganun shekara 5, 6 baya. Me yasa? Sannan ya masu wannan ƙazafin, sannan akan wannan ƙazafin ne fa wannan su Abul Fathi ya fito ya waɗancan maganganun. Kuma har yau ɗan bida'a suna yaɗawa a midiya dangane da wannan magana. Bari in ƙara sa muku wannan maganan ku ji abin da suke yaɗawa a tashoshinsu da shafukansu na ainihin bida'a. Sannan wannan magana har yau tana nan a midiya. Inda gaske ne ba munafunci ba ne a zuciyar shi, ya fito mana minti nawa zai fito ya ce abin da na faɗa dangane da Malam Albani cewa su suka ƙyanƙyashe Boko Haram kuskure ne. Me yasa kuke gudun wannan magana? Sannan abin da muka faɗa, ta yaya mutum zai zo ya ma malamin ku ƙazafi, ƙazafi irin wannan wanda zai mai damejin da'awa tun daga farkon da'awar shi har ƙarshe zai mai damejin ta, sannan kuma yau gobe ya zo kuma sai ku rungume shi, kuma da sunan wancan malamin ku ne shi kuke ji da shi? Magana da muke yi kenan. Amma kuna ta caccanza magana, kuna ta jujjuya magana. Ba mu ce kada ya wa'azi ko abin da ya kama da haka ba. Ba mu ce a daina sauraron shi ba. Abin da muka ce, wancan laifin kuskuren da ya yi, ya fito ya janye mana, ya janye waɗancan kalaman. Me yasa ya iya fitowa ya janye maganganun da ya akan Shehu Ɗahiru Bauchi? Oke, saboda wannan a lokacin an sa mashi a wannan jami'an tsaro ne a gaban shi ko? Saboda waɗancan jami'an tsaro ne a gaban shi, amma yanzu bai tsoron Allah, bai tsoron mala'ikun Allah. Su wannan ba zai iya fitowa ya janye ba. Shi maganganun yanzu tsarkin Ɗahiru Bauchi ya kai tsarkin su Malam Albani kenan da tafarkin su ko? Shi ba mushriki ba ne ko? Abin da ya gama hukunci akan shi ya ce mushriki ne, ya zazzage shi, ya faɗi maganganu akan shi, ya hukunci akan shi. Amma sai ya zo ya janye saboda ga DSS a gaban shi. Wannan kuma saboda babu DSS shine ya kasa janyewa. Ashe Baffa Hotoro bai tsoron Allah kenan. Ashe kun tabbatar da cewa bai da tsoron Allah. Dan inda yana da tsoron Allah, yanzu da ya gano cewa su Malam Albani ba su da alaƙa da ta'addanci, sai ya fito ya me? Sai fito ya bayyana. Ya ce su Malam Albani ba su da alaƙa da ta'addanci. Maganan cewa su suka ƙyanƙyashe Boko Haram ba haka ba ne. Maganan kuma kurakurai, dukkansu waye ya ce ba su da kurakurai? Waye ya ce ba su da kurakurai? Zan zo na tattauna wannan, amma bari ku ji abin da ɗaya daga cikin maganganun da shi Baffa ya faɗi dangane da su.
A labaran na yau za ku ji cewa babban
Wannan aƙida ta Boko Haram, ‘yan uwa musulmi, ta samo tushe, ta samo asali a arewacin Najeriya daga karatuttuka da lakcoci da huɗubobi na wannan shahararren malami da ake kira da suna Sheikh Ja'far Mahmud Adam, Allah ya ji kansa da gafara. Sannan aƙida ta Boko Haram ta samo tushe, ta samo asali daga lakcoci da karatuttuka na wannan malami da ake kira da suna Awwal Albani Zaria.
'Yan uwa musulmi, waɗannan malamai guda biyu su ne malaman Boko Haram. Abinda nake
Ku ji wannan gaɓar, ya ce waɗannan malaman guda biyu, Malam Ja'far da Albani, su ne malaman Boko Haram. Ya ce su ne malaman Boko Haram. Ku ji abin da Baffa ya faɗi ba. Bari mu ƙara maimaitawa, ku ji abin da ya faɗi. Eh, wasu ƙila fa ba sa ji ta kunne, ta ka suke ji.
Ce ta samo asali a arewacin Najeriya. Wannan aƙida ta Boko Haram, 'yan uwa musulmi, ta samo tushe, ta samo asali a arewacin Najeriya daga karatuttuka da lakcoci da huɗubobi na wannan shahararren malami da ake kira da suna Sheikh Ja'far Mahmud Adam, Allah ya ji kansa da gafara. Sannan aƙida ta Boko Haram ta samo tushe, ta samo asali daga lakcoci da karatuttuka na wannan malami da ake kira da suna Awwal Albani Zaria. ‘Yan uwa musulmi, waɗannan malamai guda biyu su ne malaman Boko Haram. Abinda nake nufi da cewa su ne malaman Boko Haram, wato su suka haifi wannan aƙidar a arewacin Najeriya.
Ku ji fa, su suka haifi wannan aƙidar a arewacin Najeriya, su suka haifi Boko Haram. Ku duba maganganu na zalunci irin wannan. Ya ce waɗannan malaman su ne malaman Boko Haram. Ya ce su suka haifi wannan aƙida ta Boko Haram. Ku ji fa abin da yake faɗa masu fa. Sannan a kasusuwan da ya yi a baya, ya ce Albani ba su taɓa zama ahalus sunna ba ma. Ya ce wajibi ne akan gwamnati ta hana karantar da. To yanzu ku waɗanda ku yanzu da kuke ta magana kun fi kowa sanin Albani da sauransu ɗaliban Albani. Ya ce Albani shi ne ƙyanƙyashe Boko Haram, to kuma 'yan Boko Haram ne kenan? Kuma 'yan Boko Haram ne kenan? Mu ringa ɗaukan gaskiya mana. Mu ringa ɗaukan gaskiya mana. Ya sai ga gaskiya kirikiri amma sai mu ki ɗauka. Bari faɗa, akwai gaban da nake so ya karanta, wanda zai karanto wani abu za mu ji. Allah Ubangiji ya sa mu dace.
Sabanin abin da ka kudurce a zuciyarka ne. To kaga wannan ya tabbata cewa akwai
Tibiya sai ce zikiru qissatihi ma'a Muhammad ibn Yahya. Tauhidi bai da muhimmanci a wurin ku.
Eh, bari mu
Kuma ina ne aka samu wannan ka'ida? Daga cikin abin da zai kore nan shine, a misali, wannan littafin da ke hannuna, Siyar A'lamin Nubala na al-Imam Zahabi. Al-Imam Zahabi ya kawo tarjumar al-Imam Bukhari daga cikin at-Tabaqatu Rabi'a ashar, tabaqa ta 14, yana kawo wanda suka zo a wannan tabakar, ya ambaci Imam Bukhari. Da ya zo ya ambaci Imam Bukhari, sai ya zo inda yake magana akan cewa zai ba da labarin rigimar al-Imam Bukhari da ya yi da wani daga cikin manyan malamai a wancan lokaci wanda yake garin Naisabur. To zai ba da bayani akan shi, zai bayani akan shi. Sai ce a shafi a wannan nuskar tawa ta mujalladi na 9, al-mujallad tasi, da shi maktabatu Tibyan, sai ce zikru qissatihi ma'a Muhammad ibn Yahya al-Dhuhli rahimahullah. Ya ce za a ambaci kissar rigimar Imam Bukhari da shi da Muhammad ibn Yahya al-Dhuhli. Sai kawo rigimar da ya faru tsakanin duk wanda duk ɗaliban ilimi sun sani akan jifan Imam Bukhari da shi al-Dhuhli yayi da magana akan lafzul Qur'an, cewa lokacin da mutum ke karatu da Alqur'ani, to wannan muryar shin halitta ce ko ba halitta ba ne, ita ma maganar Allah ne. To da aka yi ta wannan tattaunawar har aka zo inda shi Annabi ya kawo, yake cewa qala Abu Hamid ibn Ash-Sharqi: sami'tu Muhammad ibn Yahya adh-Dhuhli yaqul, ya ce naji Muhammad ibn Yahya adh-Dhuhli yaqulu, yana cewa al-Qur'anu kalamullah, Qur'ani maganar Allah ne, ghayru makhluqin min jami'i jihatihi, da kowace fuska, wa haythu tusarrif, haka duk ta inda aka juya kai Qur'ani a ce maganar Allah. Faman lazima hadha, duk wanda ya zance ya faɗa haka kawai, istaghna an al-lafzi wa amma siyahu min al-kalam fi al-Qur'an, to ya wadatu daga cewa ai lafazin mutum lokacin yana karatu wannan lafazin shi ne ko kuma kaza ko wasu bin maganganu da suka shafi Qur'ani. Sai shi Abdul ya ce, kamar yadda shi Zahabi ya kawo, sai ce wa man za'ama anna al-Qur'ana makhluqun, duk wanda ya rai cewa Qur'ani halitta ne, faqad kafara, ya kafurta.
Wa kharaja an al-iman, kuma ya fita daga imani. Wa banat minhu mar'atuhu, matarsa ma ta riga ya rabu da ita. Haka ya ce yustatabu fa in taba wa illa ضربت عنقه وجعل ماله فيئا بين المسلمين ولم يدفن في مقابرهم. ومن وقف فقال لا أقول مخلوق ولا غير مخلوق فقد باع الكفر. ومن زعم أن لفظ بالقرآن مخلوق فهذا مبتدع. Wanda ya ce Qur'ani lafazin da yake karanta wannan abin halitta ne, ya ce to wannan za a ce masa dan bid'a ne. La yujalis, ba za a zauna da shi ba, wala yukallam, ba za a mai magana ba. Wa man dhahaba ba'da hada, wa man dhahaba ba'da hada, duk wanda ya tafi bayan ya ji wannan magana ya tafi ila Muhammad ibn Isma'il al-Bukhari, ya tafi gurin Imam al-Bukhari a majalisin shi yake faɗa haka shi az-Zuhli, ya ce fattahimu, haka ku tuhumce shi. Duk wanda ya ya faɗa haka to ku tuhumce shi. Fa innahu la yahduru majlisahu illa man kana ala mithli manhabihi, domin ba wanda zai je majalisin shi sai wanda yake da irin wannan aqidar ta shi. Kaga irin sukar da yamawa al-Imam al-Bukhari, ya jefe shi da cewa yana cewa lafazin Qur'ani halitta ce ta Allah. To dan haka al-Imam al-Hakim a dai cikin da wannan kisar sai shi Annabi ya kawo cewa qala al-Hakim akhbarana Abu Abdullah Muhammad bin Yaqub bin al-Akhram, shi kuma ya ce sami'tu ibn Ali al-Makhladi ko al-Makhladi, shi kuma ya ce sami'tu Muhammad ibn Yahya yaqul, ya ce na ji Muhammad ibn Yahya az-Zuhli kenan yana cewa qad awhara hadha al-Bukhari qawlan lafziyya, ya ce wannan Imam al-Bukhari din ya zo yana bayyana qawlan lafziyya, magana akan al-Qur'ani lafazin shi cewa kaza kaza ne. Sai ce wal lafziyyatu indi, ya ce ni kuma wannan matsalar ta lafazin al-Qur'ani sanda mutum ke karanta ba a gurina sharrun min al-jahmiyya, ya ce ya fi jahmiyya sharri a gura. Wannan jarhi ne da Bukhari kuma jarhi ba ne, jarhi ne ne. Yace aqidar da Bukhari yake kai, ya ce gwara aqidar jahmiyya. Wannan aqidar jahmiyya da yawa firqa ce mubtadi'a wacce take ana kai ta zuwa ga kafirci. Yace mene? Yace to sun fi sharri masu wani lafziyyar sama da su jahmawa. Haka ya faɗi. Sannan ya zo ya faɗi kai tsaye a nan a wasu guraren, wuri ya ɗauke saboda babu lokaci. Kaga nan akwai inda kai tsaye akan nafsa da ma lafazin kafirci ɗin. Wa qala Muhammad bin Abi Hatim, Muhammad ibn Abi Hatim ya ce har ila yau daga can ƙasa, ya ce a ta rajulun Aba Abdullahi al-Bukhari, wani mutum ya zo wurin Abu Abdullahi al-Bukhari, fa qala, sai ce ya Aba Abdullah, ya ce mai ya kai Baba Abdullah, tunda alkunya al-Imam al-Bukhari kenan. Yace inna fulanan yukaffiruka, ya ce lalle wani yana kafarta kai, yana cewa kai kafiri ne. Ba iya ka rubuta kina cewa mutum kafiri ba wai a ce wai an ce kaza kaza. Shi Imam Bukhari ce ne akan kafiri ne, kuma an kawo shi na nan kissa ta shi az-Zuhri. Fa qala, sai Imam Bukhari ya ce qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce idza qala ar-rajulu li akhihi ya kafir faqad ba'a biha ahaduhuma, wanda asalin hadisin Bukhari ne, wanda yake hadisin Abu Hurairah. To dan haka uwa a nan abin da yasa na karanto wannan, shi az-Zuhri duk raddin da ya kunji a wani gurin ya kafirta Bukhari, ya nuna cewa da aqidar Bukhari gwara ta Jahmiyya. To da Allah malam Ibn Kathir kawo min wani daga cikin magabata da ya ce tun da shi az-Zuhli ya soki Imam al-Bukhari, ya soke shi, ya ja ma gaba ɗaya duniyar mai sabunta wa Bukhari kunci, sai da ya fita ma garin dole. Ka kawo wanda ya ce to tun daga nan shi kuma az-Zuhli an ce ba za a ƙara amsan karatun shi ba. Kamar yadda yanzu kuke nufi, tun da babban hoto da ya soki Malam Albani, Allah ya gafarta mai, ko ya soki Malam Jafar, shi kenan ba za a ƙara amfanuwa da karatun shi ba, haramun ne a gayyato shi. To kawo mun kaga shi ne kusa kafiri ce Bukhari, amma ko ne ba haramta ilimin shi ba, an ci gaba ka duk shi kai shi din a nan shi za a ya kawo tarzan shi ya gogare shi. To me za ka ce kenan? Kaga wannan ɗariƙanci ne kawai kuka koma yi, dan gudana duk wanda ya taɓa, duk da kai bai kamata a ce ba, tun da kai mu ba mu san ka cewa kai ɗalibin Albani ba ne ko kana da wata alaƙa da shi, kawai kai kana fushi da fushin wasu ne. Eh, kana fushi ne da fushin wasu, mun sani. To dan haka.
To, wannan gaba ta ƙarshe da ya magana, na riga na ba shi amsa a kai. Ya ɗauko Siyaru a Alamin Nubala, ga ta nan, ta al'imamu Zahabi rahimahullah, ga ta nan Siyaru A'lamin Nubala. Za mu karanto abin da ya karanto. Gaskiya malam ka yi haƙuri, amma baka fahimci wannan wurin ba gaba ɗaya, wallahi baka fahimce ta ba. Eh, babban ɗalibin ilimi, baka fahimce ta ba wallahi. Eh, bari mu karanto ma abin da ya faru don ka ƙara fahimtar asali ya wannan ƙadiyyan take. Kuma wannan abin da ya faru hujja ne a kanka, abin da kake karantowa hujja ne a kanka, kuma gaskata abin da nake faɗi kake.
Maganan al-Imam Zuhuli, abin da ya faru tsakanin shi da Bukhari. A cikin siyar ɗin fa akwai amsan wannan magana da kake faɗi. A cikin siyar ɗin. Shi yasa da na saurare ka, wallahi abin na yi mamaki. Ni mamaki, na ƙara zuwa, na yi mamaki, na ƙara mamaki. Na ce anya ko wannan ya karanta Siyar A'lamin Nubala ɗin nan, ya karanta wurin nan?